أرسل رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات. أنزل التوراة والإنجيل والزبور أتمها بالآيات. علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات. والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya, mai kowa mai komai, wanda da ikon sa ne da kaddarawarsa ya sake sada mu a wannan shekara mai albarka, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da miladiya 2026, a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a kuma wannan gari mai albarka, garin Damagaram, a wannan unguwa ta Ramfon Hawa Juju, a wannan masallaci na Abubakar na Siddiq. Bara tabbas babu shakka mun gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Bana ma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko, mai kowa, mai komai, ya sake ni'imtar da mu sake saduwa a wannan shekara mai albarka. Fatan da muke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin wanda su azumce shi imanan wa ihtisaba. Allah ya sa mu daga cikin waɗanda suke ‘yantattun bayinsa a wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ko mu yi ta ganinsa haka da haka, insha Allah. In ba ku manta ba, a gulguje bara in ba ku manta ba, mun dakata a Suratul Ma'un, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Kan samu ne a ci gaba kawai, insha Allah. Kenan wannan shekara insha Allah za mu tashi a Suratul Quraish. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Na'am.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Na'am.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce li ila fi Quraish, saboda sabon Quraishawa ko saboda haɗin kan Quraishawa. Allah ya ce ila fihim, sabon su, rihlatash shita'i wa sayf, tafiya da suke yi ko balaguro da suke yi a lokacin sanyi da lokacin zahi. Allah ya ce falyabudu rabb hadzal bait, saboda wannan ni'ima ta haɗin kai, saboda wannan ni'ima ta kasuwanci da suke zuwa, saboda haka Allah ya ce falyabudu rabb hadzal bait, saboda haka su bautata ma ubangijin wannan ɗaki, shine ɗakin Ka'aba. Me yasa? Allah ya ce allazi at'amahum, shine Allah wanda ya ciyar da su min ju'in, daga yunwa, daga fatara, wa amanahum min khawfin, ya kuma amintar da su daga wani tsoro kuma wa iri ne. A Suratul Quraishin babu shakka sura ce Makkiya wadda ta sauka ne bayan Suratul Fil. Babu wani dalili daga cikin dalilan saukar surori a Qur'ani. Ka san akwai abu daga cewa sababin nuzul. Wani abu ya faru sai sura ta sauka ko aya ta sauka. Domin shi Qur'ani Allah ya saukar da shi ne daban-daban, sai ta lisabita bihi
ليثبت الذين آمنوا.
Lisabbita bihi fu'adaka. Allah ya ce mun saukar Qur'ani daban-daban ne ba dan komai, nusabbita bihi fu'adaka warattalnahu tartilan. Mun saukar da shi aya ba'da aya, a kaɗan kaɗan, a hankali a hankali. Wani abu ya faru sai a kawo aya, wani abu ya faru sai a kawo aya, dan a tabbatar da kirjinka, dan a tabbatar da kirajen musulmi. Allah ya ce da mun ga dama da mun sau Qur'ani jumlatan wahida, inda mun ga dama Qur'anin sai a sako shi haka dukan shi zama ɗaya. Amma Allah sai bari sai abu ya abku sai a kawo aya, sai an yi kaza sai a kawo aya. To ita Suratul Quraish, malaman tafsiri ba su kawo wani dalili ƙwaya ɗaya ba a binciken su na cewa kaza ne ya faru sai aka sauka da ita, amma sun yi ittifaqi ta sauka ne kai tsaye bayan Suratul Fil. Imam Qurtubi yake cewa Suratul Quraish da Suratul Filin kai ka iya cewa kamar surori ne ƙwaya ɗaya, saboda suna da alaka da juna. A can Suratul Fili an ba su labarin abin da Abrahatal Habashi ya so yayi na rusa Ka'aba. Allah yayi maganin shi. Kamar gidanka ne ko garinka, kana tsaron shi, kana kula da shi, sai wani ɗan ta'adda ya zo rusa gidan ya kashe ka, ba zato ba tsammani, sai Allah ya maka maganin shi.
Da Allah, ni'ima ce a gare ko ba ni'ima bace a gare ka? Kamar wani ne ya ɗauko wuka zai kashe ka, wani baka san ba kawai ya zo carab ya cafke, ba a kashe ka ba. Za ka gode ko baka gode ba? To Allah shi ne ya saukar da Quraishin, suratul Quraishin, yana tuna musu wannan ni'ima da ya musu, yana ƙara jaddada musu cewa su bauta mushi, waya musu ni'ima. Sannan wannan sura, suratul Quraish, an mata surar suna ne da suratul Quraish saboda an ambaci kalmar Quraish a ciki. Ita kuma kalmar Quraish a Qur'ani suna aka ambace ta so ɗaya tak. Duk Qur'ani so ɗaya tak aka ambaci kalmar Quraish, kabila ta Quraishawa. Shine Quraish, kabila ta Quraishawa. Wasu suna cewa asalin kalmar at-taqarrush ta ɗauko asali, ma'ana abu ne da ba a haɗa ba sai a haɗa kanku, shine at-taqarrush asalin kalma ɗin. Ma'ana asalin idan ka binciki tarihi, Qurayshawa sun ɗauko ne asali daga ƙabilatu Khuza'a. Su kuma wannan ƙabila ɗin ba ƙabila bace guda, suna haɗe da ƙabilar Fahar da Bani Nudair. Sai mana akwai wani a ce mishi mana Al-Qusayyu, sai ya zo ya haɗa kansu ya kasu Makka, ya ce su tsarkake ɗakin Allah, su girmama shi, su kare shi. Shi yasa daga cikin abin da Ƙuraishawan Makka suka wa Annabi gori da shi shine kare ɗakin Allah da shayar da ruwan Zamzam da kula da ɗawainiyar shi. Shi yasa Allah da ya zo mai da musu radi sai ce: "Aja'altum siqayatal haji."
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر لا يستوون عند الله.
Allah ya ce: "Aja'altum siqayatal haji", kuna wa manzon Allah gori, ai ku Ka'aba ta ku ce, ku kuke shayar da ita, ku kuke kula da ita, ku kuke ba ta kariya. To aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir? Ya za ku maida kuna ganin ba da ruwa da kuke a Ka'aba da kula da Ka'aba, wai za ku iya kwatanta kanku da wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe? In har da gaske ne kuna girmama ɗakin, to ga mai ɗakin man ku bi shi. Wanda hatta a jahiliya tun kafin zuwa musulunci, ɗakin Ka'aba abin da kawure suka yarda shi ne wannan ɗaki ne na Allah. Sai maison saint, gida ne tsarkakakke wanda ba mai kawo mai hari ya ci nasara. Gida ne na Allah, ba a tozarta shi, ba a walakanta shi. Ɗabi'ar Laraba haka suka taso tun daga Annabi Ibrahim. Daga wannan jininsu ne, sun san cewa wannan mai ɗakin yana sama, ba wanda ya isa ya kame hari ya ci nasara. Shi yasa a suratul Fil za mu zo mu tadda inda Abraha al-Habashi da ya kamo hanya zai je rusa Ka'aba, sai suka gamu da Abi Lahab. Wata kissa da Abi Ja'al yana tare da raƙumman shi, sai Abraha al-Habashi sai mulkin kama karya, sai kama mai guda, ya ce: "A'a, baka isa ba, wannan raƙumi dai nawa ne, ɗakin Allah kuma da kake da hushi da shi, je ka, mai ɗakin yana kallo, baka saka rusa shi ba." Ashe kaga hatta arnan da sun yadda Ka'aba ta wace ce, kuma shi Allah shi zai kare ta. Ya nuna maka cewa a hankalin ɗan adam akwai abubuwa da yawa da ɗan adam ya yarda Allah ne yake yi. Shi yasa Allah ce: "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard."
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Da zaka tambaye su wa ya halitti sama da ƙasa, za su ce Allah. Da Allah, tun daga kahuran da har yanzu, ka taɓa ganin wani scientist ko wani philosopher da ya ɗauko tattauna akan cewa saman wannan ya gano su Robert ne da Jog suka haɗu suka haɗa ta? Ka taɓa jin tarihin? Duk arnancin mutum, ka taɓa gani yana cewa saman wannan sun gano asalinta? Dukansu ittifaqan a duniya a yau ba wani arne saboda ya sha giya ya koshi da saman nan suwa ne suka yi. Kowa ya yarda Allah ya halicce ta. Ƙasan nan akwai shi tarihin mu ne. Allah ya ce to zaka tambaye sun ce Allah ne. Haka nan wala in sa'altahum man nazala minas sama'i ma'an.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء ليقولن الله.
Da zaka tambaye su wane ne yake saukar da ruwan sama, za su ce maka wane ne? Allah ne. Shi yasa a hankalin ɗan adam kaji idan mutum yana maka tutiya cewa bai kamata a bauta wa Allah shi kaɗai ba, ko ya kamata a bauta wani, ka zo ka bashi as'ila ta hankali. Dan Allah, Ka zo ka kirkiri gida ka riƙa bauta gidan. A hankalin Adam zaka yi abu ka bauta mishi? Allah sai ya sa ɗanka da kai da ɗanka, waye zai bi wani? Yin shi kai? Ai washe shi kai. Amma aka ji kai uba ne, kana ni in dina ya aihe shi don uban shi, sai kai zagi ko? To ya kake ganin Allah da shi ya halicci kowa, ba wanda ya taya shi? Ya halicci sama guda bakwai, tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu shekara 500,000 ce. Kaɗan ne. Daga ta biyu zuwa ta uku shekara ta ya 500,000 ce. Daga ta uku zuwa ta huɗu haka, daga ta huɗu zuwa ta biyar haka, daga ta biyar zuwa ta shidda haka, haka har zuwa ta bakwai. Duka Allah ya kare, ya zo ya ƙasa, kaga ina ka sama ƙasa ta kare. To ita ma wannan ƙasar irin ta bakwai ce. Allah da ya hudi ya ce wa ma masana min ne min lugub, kuma ne ya nuna maka kai halitta ka da ƙaramin aiki ne, sai ce la khalqu samawati wal ardi.
La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin
Allah ce la khalqu samawati, halitta sammai guda bakwai da kasai guda bakwai, akbaru, yafi girma a hankali, yafi ɗaukan nauyi, yafi ɗaukan wahala, min khalqin nas, sama da halittar mutane. Da haka a hankalin dan adam ba zai yi dan adam yayi abu ba kuma ya zo yana bin abun. Wannan hankali ya dai ko bai da ba? To sai ka tambayi mushriki, da Allah yanzu Allah yayi ka kan da Allah, wannan gumkin da kake bauta mishi kuma kai kai shi. To yanzu zaka iya bauta ma abin da kai da hannunka? Shi yasa Annabi Ibrahim da ya zo ba su magana ta hankali, sai ce wai ya za ku riƙa bautata ma abin da ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfanar da ku da komai, ba sa, in wani bala'i ya kaka ma gumkin ba zai kare ka ba, ba sa magana, bisa ji, bisa komi, kuma ku bauta muku rabu da Allah sammai da kasai. Uffil lakum wala mata min dunillahi afala taqilun, ba za ku yi hankali ba? Kisa Allah da ya tashi sai ajiye maka hankali. Akwai abubuwan da ba sai an ja maka aya ko hadisi ba, wallahi kai kasa akwai Allah. Shi yasa Robert John ya ce yayi bincike akan cewa magana cewa a bauta ma wani Allah ƙwaya ɗaya. Yace tabbas a duniya wannan akwai wani abu ɗaya da ya gagari kowa. Aka ce me hujjarka? Cewa ya kashe ubana, ya kashe ubanka, ya kashe uban shi, ba wanda ya kai kashi justice, ba wanda ya karan shi. Yace ai uban wa kashe ubana, wallahi ai ya taso. Har yau ba wani da yake ji da mulki aka hallaka shi, wasu kace ba su rabai an miro shi. Sai to wannan wanda yake hallakawan ba a zuwa a ce ya dawo, sai ya maido abin da ƙarfin tsiya. Ce kai, ya nuna cewa shine sama da kowa, sama da komi. Arne ne yake da wani abun, ya yarda cewa Allah dai akwai Allah, sai dan shi shari'a ta Allah ce. Shi yasa wallahi babban nema ka ganka musulmi, ba wata nema ta hankali. In ka ce hankali gare ka, akwai wanda ya fi ka hankali a yana na America, amma kafiri ne fa. Har yanzu ya gagara gane Allah, kuma yayi ka hankali. In ka ce kyau ne, akwai wanda wallahi a tsaye ma ya fi ka, kyakkyawa ne shi, amma ya gagara bin Allah. In ka ce jiki ne, akwai wanda a buge ma, a dake ma zai gama da kai, amma yana nan ga ƙarhi, ga lahiya, ga ilimin, ga tunani, ga hankali, ga arziki, ga mota, ga komai, amma bai san ba Allah. Kai ku a da maganin ka tuwa kashi ka ce alhamdulillah. Wallahi babban ni'ima ce ta musulunci, babu ni'imar ta kai ta musulunci. To saboda haka jama'a, so asali shi Qurayshawa asalinsu sun taso cewa sun gane ɗakin Allah ɗaki ne na Allah, Allah ne mai ɗaki, ba wanda ya isa yayi maganin ɗakin, kuma shi ke kula da kayan shi. Shi yasa ma Fahar ibn Malik, me ya faru a wancan lokacin? Shi Fahar shine asalin Qurayshawa, kabilar su. Abinda wannan Fahar yayi, sai ya je samu akwai a shi Qusay ibn Kilab. Shi Qusay ibn Kilab kamar ta shi ne. Sai ce ɗakin Ka'aba ya kamata mu samu wasu wakilai da za mu aje su kula da ɗakin. Shi yasa ma sai wani shawara sunan shi Majlisun Nadwa. Ka san wannan Majlisun Nadwa ba zamanin manzo aka yi shi ba. Tun a zamanin Qurayshawa sai Ibn Kilab sun yi shi. Wani komiti ne aka yi na shura, wanda su wannan komitin an ajiye su ne domin su tsara abubuwa kamar haka. Abu na farko shine kula da ɗakin Ka'aba, sharar shi, inda aka gani ya kusa rushewa a je a gyara. Na biyu, Kula da masu ziyara a ba su Zamzam. Ka san tun kayan musulunci ya zo a kawuran masu raza su kewa ɗakin Allah su yi tsawafi. Na uku, ɗaukan ɗawainiyar shi da ɗawainiyar masu kai masa ziyara yau da gobe. To wannan abin ya sa shi Qusayyu sai ya ɗauko Qurayshawa daga sassan duniya, ya zo ya tara su a garin Makka, ya ce ku aikin ku shine ku kula da wannan ɗakin na Allah. Sai suka samu haɗin kai. Haɗin kan da suka yi shine Allah ce li'ila fi Quraishin, saboda haɗin kai, saboda sabon da suka yi na haɗin kai na Qurayshawa. Kalmar ilaf daga ulf ne, ya ta'allafu. Shi sa Allah ya cewa law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim.
جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Walakin Allah allafa.
ولكن الله ألف بينهم.
Allah ya ce Manzon Allah, da zaka ce abin da ke sammai da ƙasa gaba ɗaya, baka isa ka haɗa ƙabilun Qurayshawa ba. A cikin su akwai ƙabilun da suka shekara 40 suna yaƙi, amma zuwa manzala suka shirya. Wannan nema ce ko ba nema bace ba? Shi yasa sa hankalin Abuja da ya tashi da suka ga kabila guda biyu, ga Banin Nadira, ga Bani Quraiza, an shekara 40 ana cin yaƙi, ana yaƙi, ba habaici ba zan ci gidan ku koma koyi, a yaƙi sak, a kashe a kashe. Amma da manzon Allah ya zai haɗa wannan kabilun duka, hankalin sai da guri ɗaya, suna zaune suna sallah masallaci guda, limami guda, Allah guda, suna ci suna sha suna wasa da dariya. Shi yasa wani Bayahude daga kabilar Bani Nadir da zai wuce, dan a ga maka shirin Bayahude, kawai zai wuce masallacin manzon Allah, sai ya ga wannan kabilun da ya sani shekara 40 suna yaƙi, ya ga suna dariya suna tabawa, ce kai kai, koma ya ga uban shi, ya ce baba, akwai matsala. Ya aka ci? Ai kabilun nan guda biyu wanda suka shekara suna nan gurin Muhammadu sun tare a haɗe, suna gaisa da juna, in sun gama ma sai an runguma juna ayin sun bata. Hankalin Bayahude ya kasa kwance. Dan a gaya maka matsiyatan ba a yau ba ne suke makida, tun a zamanin manzon Allah. Yace wallahi sai ya je ya yi abin da zai raba. Ka san me yayi? Sai aika dan shi, yace abin da za a yi, ka je ka karaɗe kowar masallacin, sai ka riƙa tado musu abin da kowa yawa wani taken su na baya. Kamar kai da abokin gabanka, kana da taken ka da taken shi, a riƙa ce maka ran nan ya tsone maka ido, kai ran nan ma sai da bai ga karama ba, ran nan da ya halba ka shal, kai da ka zama ana tura ka, ana tuno maka bala'in da ya maka. Haka yayi, sai dan ya zo ya rabe ko masallacin manzo Allah, yana musu take, yana kowa ko tsamin, sai suka fara karkarwa. Kaga shirin bai hude. To yanzu wannan bai hudin da yake da tarihi, kai a tunaninka zai barka da kai da shugabanninka ku yi zama lahiya lau? Za ku zama lahiya? Yahudawa mitin fa ake duk shekara sai an yi mitin akan su abin da yake ba tsoro akan musulmi. Za a zo a haɗu masallaci, a tura wani mutum ƙwaya ɗaya a bushe ma sai a bushe ma sai a busar da shi, gashi kerere, amma sai tara mutum dubunnai, ya ce sahu, kuma kowa ya daidaita. Ba mai cewa haka na kiya ni na ki ban yi, ba mai kiyawa, kuma ba turereniya, ba hayaniya, ba kaza. Mutum ɗaya ya shiga gaba ya ce sahu, kuma ya ga kowa ya nutsu, ya juya ce Allahu akbar, kuma kowa ya yi. Wallahi wannan abin ya fita da musu hankali, ya fita da musu hankali. Shi yasa kullum suke ƙoƙarin su rusa Makka da Madina. Allah ya masa nasara ba. Kullum suna attacking din Saudiya. Kai kuma ana haɗa ƙasashen labarai, Saudiya ta buɗe gidan giya, kana shagu matsayata, ai ba na Allah a ciki. Kan kaji sakare, ana rusa maka tushe addinin, kana dariya, kana comment. Saboda NBBC sun wallafa an buɗe gidan giya ga musulmi na ana matsa tsinannu ne, shagu Yahudawan manza. Su kuma dama haka suke so. Babu gurin da musulmi ke son zuwa saboda ina. Idan aka hudda muku shauƙin su, kun je? Wallahi wannan shine yaƙin tunani da ake mana, kuma matasan mu sun kasa gane. Kullum ana attacking din su, an buɗe gidan giya, an buɗe kahurai, Saudiya ta kai balo, ta ɗauki Ronaldo, ta biya shi kaza, an yi kaza. Ku kuma ku musulmin ana attacking din gurin ku wanda kuka fi so a duniya. Ana attacking din shi, kuma kuna jin daɗi kuna comment. Ka san me hikimar su? Yau da gobe ana muku haka nan, sai gurin ya wuta daga ranku. Kuma wannan sautin nasara. Dan na taɓa yarda da wani yake kai Allah ba ku da baka sau da ce kai su ma da su lalace. Kaga an ci nasara ko? To wallahi Yahudawa attacking din su, kun sani ko ba ku sani ba, shine wannan. A riga kai can bala'i ana hudi a sada zumunta, an kai giya, an ku kuma kuna jin haushi, sai ku tsani gurin.
In ku zana kwaje? Saboda su abin da yake tsorata su, irin mutanen da ake tara aikin haji. Jama'a da irin mutanen da ake tarawa a Ramadan, da irin kowane sakan mutum dubunne ne ke kaiwa ɗakin Allah, su wani abin yana ƙuntata musu rai, shine ba sa so. Ku kuma musulmi, saboda ba ku da kan gado, sai a riƙa amfani da irin kafa ta sada zumunta ana farfaganda, ko kuma kuna bi. Babu shakka, to wannan shine makirci da suke, Allah kiyaye. Saboda haka li'ila bi Quraishin, saboda haɗin kai na Qurayshawa. Abu na biyu a wannan kalma ta li'ila fi Quraishin za ta nuna mana muhimmancin haɗin kai. Haɗin kai. Shi yasa Usaimin ya rubuta wani littafi ɗan ƙarami, ɗalibai ilimi ku neme shi. Ila mata hazal khilaf. Littafi ne gaba ɗayan shi bai kai shafi a 50 ba. A wuni ina karanta shi gaba ɗaya. Ya faɗi irin saɓani da makirci da Yahuda suka ƙulla don a raba haɗin kan musulmi, ku samu saɓani. Ka san haɗin kai na al'umma shine cin nasara na kowa da kowa. Qurayshawa da Allah ya ba su ni'ima, ba su da yunwa, ba su da ishirwa da kwanciyar hankali. Wallahi tushen shine haɗin kai da suka yi. Shine Allah ce li'ila fi Quraishin, saboda haɗin kai na Qurayshawa. Sai Allah ya yaba aikin da suke na haɗin kai kafin ya faɗi abin da suke yi. Sai ce me? Ilafihim.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Ilafihim, haɗin kansu ko sabawa da suka yi na haɗin kai, rihlatash shita'i wasayf, haɗin kai da suke yi wajen kasuwanci a lokacin sanyi, da haɗin kai da suke yi na kasuwanci a lokacin mai zahi. A lokacin sanyi suna zuwa ƙasar Yaman kwaso kaya da shi kasuwanci, a lokacin zahi suna zuwa ƙasar Sham. Shine sabon da suka yi. Sai Allah ya yaba wannan haɗin kai, ya yaba wannan abin da suke yi. A lokacin yadda suke yi, ana tara tawaga ne kamar rakumi 600. In lokacin zahin yayi, sai a ɗora shugaba guda, saboda a lokacin nasu akwai 'yan fashi. Dan ka akwai tarihi ya nuna, ka je ka binciki tarih na At-Tabari, mujalladi na 2, ya ka bayanin. Yace tarihi ya nuna fashi da makami da ta'addanci da kwanta-kwanta ya yawa a zamanin kahin a jahiliya kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan musulunci da ya kawo da wannan. Saboda su a zamanin jahiliya, wannan kabilar suka shekara 40 suna wada, kasan me sunan wannan mace? Mace. Su kawai yanzu daga an taba ka, ba wasu ba dan wannan go ba ne ba kai, daga an bata ma rai kawai yan wannan go ya an taba mu, kowa zai ci gurin ya tiran ko hawa juju a tare. Duk wanda ya zo a bashi dan karan duka, a kwaci abin ya tayi, saboda an taba Usman dan unguwan nan. Haka ba aka dinga a zamanin jahiliya. Shi yasa ka je ka dibi tarihin Abizar al-Ghifari, me ya faru? Ɗan ƙabilar Gifar ne, wani ƙauye na kilomita 53 daga Makka. To ƙabila ce musu ƙabilatu Ghifar, Bani Ghifar. Abizar al-Ghifari ya jo cewa akwai wani Muhammad ya sauka a garin Makka. Ga abin da yake yi. To Abizar, Allah ya bashi lafiyayyen hankali. Shi yasa idan Allah ya baka lafiyayyen hankali, Allah ya baka komai. Yace kai, kullum mutumin nan ana bata mana shi. Ya kamata in je shi waye shi. Kan zama dolo, kan zama soko. A ce kawai ɗan ta'adda ne ya bayyana a can gurin, ɗan kaza ne, kuma ni ban da hankali zai je in ga da gaske ne. Bai samu dama ba, ya tura wani ɗan shi. Wata waya an ce kamar babawan shi. Yace je ka Makka ka jiwo min labarin Muhammadu. Waye wannan Muhammadin? Daga ina yake? Dan wata kabila ce, sannan me yake yi? Yaro da ya je ya ga yadda manzo Allah yake mu'amala da sahabbai, da yadda Muhammad sallallahu alaihi yake sallah da ibada, da ya dahe ba ce kai, ya ce ya ga mutumin da bai taba gani irin wannan mutumin ba. Ta duk abin da aka wadi ƙarya ce. Yace to mu su Gifar za a wa ƙarya mu? Sai jinin Quraysh ya motsa. Kawai sai yake da komishin yan ne Makka. Da ya Makka ya zauna a Kaaba, yana so ya ga ina, saboda ya zo SS da shi, ya zama SS, dan leƙen asiri ne. A nan abin da mu ɗauka a wannan tarihin, abu na farko shine bincike. Abin da muka rasa a yanzu, kawai yanzu in ce maka fa, Malam Usman, kana ji ko?
Ai Tasu'u ha kai baka labari ya aika ya ka hau kai kuma baka bincika ba, haka ne ba haka ba ne, da gaske ne ba da gaske ba ne, kawai ka ɗauka. Kuma wala haka kahurai suka yi amfani da dama suka rusa mana ƙasar mu. Sai ba da labari an yi kaza, kai kuma daga Damagaram a unguwar Kanyafa ko a unguwar nan Hawa Juju, kawai ka hau magana kai ta bala'i, kuma baka je ka bincika gaskiya da ko ba gaskiya ba ne. Yanzu ka a matsayin Abizar Gifari, a matsayin shi na kawuri bai shigo musulunci ba, ana gaya mai sai je ya shiga leƙen asiri ya ga da gaske ne, sai zauna a Kaba. Da ya zauna kwana ɗaya, kwana biyu, kwana na uku, a kwana uku Ali bin Abi Talib ya zo hucewa, sai ya ga wannan baƙon yau kwana uku kullun ya huce yana ganin shi a gurin. Sai ce bari in je in ji wannan baƙon me ya kashi garin nan. Sai tambaye shi me ya kaka gurin nan, sai ce a'a, labari na ji an ce wani Muhammadu ya bayyana, shi nake so in je in ga waye shi, in ga me ya kawo. Ali bin Abi Talib ce to shike da yanzu abin da zai faru biyo ni, amma ba za mu yi taya tare ba, kai dan kabilar Gifar ne, ni kuma Qurayshi ne asali. Da haka yanzu daga an gan mu tare, ni an san wa dan mun yi mugun suna, sunan mu ya bashi a garin nan. Daga an ganni dama cutar da mu ake yi, kai ma an ganka za a cutar da kai, kai kuma baka shigo musuluncin ba. Da haka abin da zai faru, ina gaba kai kana baya, idan na ga wanda bai yarda da shi ba zan dan duka kamar yana gyara takalmi na. Idan za a sha kwana ina iya jefa maka dutse maka alama kwana za mu sha. Haka da ka je gurin manzo, haka fa aka je gurin manzo. Da suka je Abizal Gifari, annabi ya mishi wa'azi, sai karɓi musulunci. Da ya karɓi musulunci sai manzo ya to a yanzu lokacin bayyanawa bai yi ba, ka je kabila ka ɓoye ka musu wa'azi. Duk sanda kai an ce annabi Muhammad ya yi ƙarhi, kai ma sai ka fito. Abizal Gifari sai jinin ya motsa, ce ba mu ke gaskiya ba? Yace mu muke da gaskiya. Kai ba manzo Allah gaskiya ba? Yace ni manzo gaskiya ne. Shi wanda muke addinin nashi ba shi ba ne mai saman bakwai mai ɗakin Kaaba? Yace shi ne. To da me za mu ɓoye wa mutane? Sai ya ce wallahi la usrikhanna baina azhurihim. Yace wallahi sai na ji na faɗi a cikin Qurayshawa, na gaya musu cewa na karɓi musulunci. Shikenan Abi Zaki Fari sai ya je Ka'aba, sai ya hau dutsen Safa. Ya ma'ashara Quraish, sai ya shela, ina Quraysha, ku zo ku. Aka haɗu. To ga ɗan kabilar Gifari ya zo, ko me zai ga mana, mu je mu ji. Yace yau ina mai shaida muku cewa na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzal na bi shi. Haba, wannan mai dutse ya warto, mai sanda ya ɗauko, mai aka dinga jihon shi. Shi da kanshi ya ce duribtu kittu an amuta, na sha kashi na kusa mutuwa. Sun kusa kashe shi da kilesha, sun kusa kashe shi. Abu Jahal ya zo, kai kai kai, kusa wannan wadan dan kabilar Gifar ne, in kashe musu mutuma yaƙin duniya na biyu na farko zai tashi. Quraisha kabilar Gifar ba sa yadda ba, mu ma sun kashe mana, saboda su a zamanin in kun kashe mana sai mun rama, in kun dakar mana sai mun dakar muku, shine kaidar kawai. Sai suka bar shi. Dan kabilar Gifar sai labari ya kai musu, kai ku kuna ina Quraisha, kun ji labarin abin da suka wa dan kabilar ku, me aka yi? Ai sun kama sun masa dukan ya. Suna jin wannan butsa suka yi bincike ma me aka mishi, kowa ya warto da adda da takobi da waye. Sai suka zo iyakar Makka da Gibar, sai suka tare hanyar. Daga ka zo wucewa ya ce to tsaya, kai ɗan ina ne kai, daga ina kake? Kace daga Makka. Sauke kayan. To sai a sauke kayan, sai a ƙwace, sai a rakaɗa maka kashin sahi, a maka na marece, da sahi ma a ƙara ma irin na balangu, da yamma a maka, sai a yi kwana uku ana baka kashi, sai a ce koma kuma ramo kai suke. Haka kabilar Gibar suka tare hanya, suka dinga wa Qurayshawa, sai da Abi Talib ya shiga aka yi sulhu, saboda an taba dan kabilar su. To su haka nan ne, in dai ka taba wani fa, to wala ku shiga uku. Saboda haɗin kan kabila, ba su bincika ba musulmi da a'a, su yanzu suna kallon faɗan kabila ake, ba faɗan musulunci ba ne, da haka za su rama. To wannan ke nuna maka cewa haɗin kai na al'umma da shi ake cin nasara. Ka je ka binciki tarihi, daular Usmaniyya an rusa ta 1849, 1849 ko 1849 aka rubuta daular Usmaniyya wadda ya ƙasar Turkiya. A lokacin duk musulmin duniya suna ƙarƙashin shugaba guda ne. Ka sani aka rusa su? Haɗin kai, shugaba guda ne. Sai aka zo aka turo wasu Bi'sat suka shiga masallatai da saura. Ya za ku zama sakarkaro, mutum ɗaya riƙa jan ku, ya ce ku ɗauki azumi ku ɗauka, ku yi sallah ku yi sallah, kar ku yi sallah ba ku yi sallah ba, mutum ɗaya shugaba guda. Suka ci aikuwa da inci, sai aka samu 'yan tawaye a ciki. Shine farkon rusa daular Uthmaniyya kenan, daular musulunci aka rusa ta. Da ta rushe, daular Abbasiyya ta zo ta walhodo da wannan rusawar da aka yi, ita ma suka bi suka rusa. Da ta rushe, Umayya suka zo. A Umayya da suka gane, sai aka fara taron Majalisar Ɗinkin Duniya na farko a lokacin. Aka kaka ONU. Da aka kafa ONU, sai aka tura wa sarkin Turkiya na wancan lokacin, ana gayyata shi wani Majalisar Ɗinkin Duniya, shine wani conference ko wani ma'aikata ko wani tsari ko wani majalisi da zai riƙa tattaunawa akan duniya. Aka haɗa da musulmai da kawarai da budawa da wanda bai da addini da mai bautar shanu, duka aka haɗa. Da aka zo makirci na farko, aka ce yanzu ya kamata mu riƙa tahiya a siyasa guda. Shugaban Kiristoci Papa Roma ya sauka, kai ma na Turkiya ka sauka, na kowa ya sauka daga mukamin shi, mu dawo mu haɗe guri ɗaya, tsintsiya matsar minki ɗaya, mu zama riƙa juya duniya. In an taɓa ku, an taɓa mu ne, in an taɓa wayannan, an taɓa mu ne. Haka Yahuda suka shigo wa musulmi. Shi kuma musulmi da son haɗin kai, musulmi yana da son haɗin kai ko a ina yake, ko a ina yake da son haɗin kai. Sai suka karaba, ba san yaudara sai aka yi ba, saboda shi haɗin kai akwai alwala wal bara. Haɗin kai a musulunci ba haɗin kai a kafirci ba. Kai kana cewa Allah uku ne, ni ɗaya, ko mu haɗu. To shaidan bai sa suka gano haka ba. Wallahi kaji asalin rusa kalmar musulunci kenan. Kuma har yanzu wannan haɗin kan shine duniyar musulunci ta rasa, aka kasa zama lafiya, har yanzu aka cin galaba akan mu. Ana kashe Falastinawa a kullum sama da mutum 300 kullum ta Allah kamar kiyashi. Amma ga ƙasashen musulmi suna da ƙarfi, suna da kuɗi, ba mai iya wata waye kalubalanci abin kai tsaye. Ga mu da yawa, ga mu da ƙarfi, amma wala mun zamanto ga mu nan inda irin abin da Annabi ya faɗa, gusa'an ka gusa as-saili, kun zama kamar karmami, ba ku da amfani. To wannan haɗin kai ne aka rasa, aka samu duniyar musulmi a haka. Kuma wallahi ba a samu haka ba sai da aka raba kan musulmi. Shi yasa babu sharri babba da idan ba tunkuɗe shi ba al'umma ba ta gyaru ba, shine sai an hudda sharrin ƙungiyanci da sharrin ɓangaranci, an da kalma ɗaya. Wallahi a yanzu mun kai zamanin da kana tutiyar sunnan manzo Allah, akwai sunnan wani mana ta manzo Allah ne? Amma idan aka ce maka zana kungiyoyi masu da'awar sunnan manzo Allah, sai ka zana guda shida ko bakwai. Haka ne ko ba haka? Duk gari, duk garin, duk kowane gari, kowane jiha, kuma kowa da'awar da yake sunnan manzo Allah ce, kuma kowa da'awar da yake Qur'ani da hadisi. Amma an raba kanmu, kuna wa'azin ƙasa, muna wa'azin ƙasa, kuna wa'azin jiha, suna wa'azin jiha, kuna wa'azin ƙauyuka, suna wa'azin ƙauyuka, kuna asham, suna asham, kuna tafsiri, suna tafsiri. In kun tura, su tura, kun tura ƴan agajin ku, su tura ƴan agajin su, kun tura malaman ku, su tura malaman ku. A haka za a ci nasara? Kana gani wala an riga an rarraba mu akan hanya ɗaya. Tabarki sunna muke, amma duk an raba mu. Shi sa ba mu da wani, ba mu da wata hiba, ba mu da wani kwarjini. Wannan lalace yasa mutum sakare zai zo zagi malamai, ba abin da za a yi, ba guda haɗin kai. An rusa ku, an gama da ku. Da haka ashe idan ana son cin nasara, wallahi haɗin kai shine farkon cin nasara. Sai an haɗa kai ake cin nasara. Da Allah akwai abin da ya kai shirka ga Allah girma? Malam, ba mu aya. Qala ya bana umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi rasi.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Annabi Musa da Annabi Haruna zai tahi karɓar wahayi, sai bar mutanen da suka musulunta a hannun Annabi Haruna, sai tahi. Da ya tahi, Samiri ɗan duniya sai ya zo ya kirkira musu ijlan jasadan lahu khuwar wa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Ko ya kirkira musu min hullihim, daga tsarin adonsu ya haɗa musu ɗan maraƙi, ya ce ina Allah da Annabi Musa ya gaya muku, ya taɓa nuna muku shi? Suka ce a'a. Suka ce wannan shine. A gaba Annabi Haruna fa aka yi wani abu. Annabi Haruna sai ya shiru, yaki yaki da abu. Kasan me yasa?
Yace inni khashitu an taqula farraqata baina bani Isra'ila. Ya rabu da su a kusa. Me yasa? Idan ya yaƙi Samiri a lokacin, za a rabu gida biyu, wasu su bi shi, watsa gurin Samiri. Idan aka ce a dawo deja an raba kan. Yanzu ba a isa a mai suka musulunci gaba ɗaya ba wallahi, tunda an riga an raba. Sai ce inni khashitu an taqula farraqata, na yi haka, na yi shiru ne, ban hana su ba dan kai raba kansu. Wasu za su bi shi, wasu za su bi ni, sai a shiga adawa da juna. Kaga musulmi mun raba me kawunan su, saboda ka a raba kaiwa ya ƙyale suka yi wannan shirka din. Akwai abin da kai shirka da Annabi Musa da ya zo da yayi wa'azi, duka ya suka dawo. Na rantsa da Allah, in ba da Annabi Haruna ya haka ba, da ba su isa da gaba ɗaya ba, za su rabu. Yanzu ka duba sanda mala'ika Jibril wa annabi wahayi cewa a gaggauta a je a yaƙi kabilar Bani Quraiza. Ka san me faru? Annabi sai ce wa sahabbai, kar kowa ya bari la'asar ta mishi ba a Bani Quraiza ba. Sahabbai suka fahimci magana gida biyu. Wasu suka ce abin da manzo Allah ke nihi shine kar wanda ya la'asar sai a Bani Quraiza. Abin da manzo Allah ke nihi shine mu kama hanya mai sauri, kar mu yarda magariba ta yi sai a ina, sai a can. Ko da mu yi magariba a hanya, kar mu yi la'asar sai mu je can zafi la'asar. Ka ji fahimta ta farko. Fahimta wasu sahabbai suka ce a abin da annabi yake yi shine kar mu yadda mu yi latti ba mu je Bani Quraiza ba. Shi yasa sai suka kama hanya suka yi la'asar. Yanzu da aka zo hanya, sai kan sahabbai rabu gida biyu. Wasu suka ce a za a yi la'asar, la'asar ta yi ko. Wasu suka ce annabi ya ce kan mu yi la'asar sai a Bani Quraiza, haka ba za mu yi la'asar mu mu je can gurin. To ka san me ya faru? Ba a je Bani Quraiza ba sai ba magariba. Bayan magariba sahabbai suka yi la'asar. Sai aka zo ga annabi, kaji kaji abin da ya faru, ka ce kan mi la'asar a Bani Quraiza, su wane da su wane su a hanya suka yi la'asar, mu ko muka ƙi sai da muka zo na aka yi magariba muka yi. Wanda kuma a magana mafi inganci, abin da manzo Allah yake nihi shine ku yi gaugawa ku zo, ba yana nufin ku ƙi yin sallah sai kun zo na. Shi ne taɓa inganci, saboda Allah akwai girman laihi kamar barin sallar la'asar. Annabi ya ce da ka bar la'asar gwara ka tar da gidanka an ƙone mu kowa, da matanka da ɗiyanka da kowa an ƙone, ya yi maka alheri da kamar me la'asar. Suka bar la'asar, annabi da ya zo kitanka, ka san bai sa kitankawa dan kai ya sa saɓani tsakaninsu. Annabi sai shiru, bai ce ba ku da kuka yi a hanya kun yi kuskure, bai ce ba ku kuma da ku zo nan kuma kun yi kuskure. Annabi sai ya ƙyale kowa dan kai ya raba kansu. Ashe kaga haɗin kan al'umma shi ake buƙata, kuma shi ake buƙata ba shi ake buƙata. Haka nan kadibi sariya, manzo Allah ya tura sahabbai, ya tura su yaki. Anan hankalin sahabbai ya rabu gida biyu, wasu suka yi kaza, wasu suka yi kaza a wajen alƙibla. Wasu suka ce kai, tunda mun bace mu yi ƙoƙarin mu kawai mu yi sallah. Wani ya kalli kudu ya yi sallah, wani ya kalli arewa, wani ya kalli gusum, wani ya kalli gabas. Da aka zaka manzo labari, manzo ya ce duka kun yi dare. Manzo bai ce kowa ya sake ba, bai ce kai kai ka kalli arewa ya ka sake. Annabi ya shiru ya ƙyale su haka, saboda muhimmancin haɗin kai, kai raba tsakanin sahabbai. Ashe yana kenan cewa ashe haɗin kai wallahi babban sirri ne. Kar mu yadda wani abu ɗan ƙarami ya raba kanmu. Idan muna da awar sunna, to mu haɗe guri ɗaya. Kar mu ce bari mu koma mu buɗe wata ƙungiya sai mu yi haɗin mu ma a tunda dai da awar ɗaya ce, mu koma ta ɗin sai a yi aikin haɗi. Wala da an haɗe da ba haka ake ba. Allah ya ce li ilafi Quraish, saboda sabo da haɗin kai Yahudawa, ilafihim, sabon su da kuma haɗin kansu, rihlatash shita'i, zuwa garin Yaman da suke yi a lokacin sahi, wa saifin, da kuma zuwa kasuwanci da suke yi a lokacin zafi, shine Sham. Imam Al-Qurtubi yake cewa kanat lahum rihlatani ma'lumatani litijarati, suna da kasuwanci guda biyu sanannu. A lokacin sanyi za a je Sham, a lokacin za a je Yaman, a lokacin zahi za a tai Sham. To Allah ya ce to tunda kuna da haɗin kai, kun haɗa kanku, kun zama ku ɗaya, sai ce falyabudu rabb hadhal bait. To muna tunatar su da ku da wannan ni'imar da Allah ya muku ta haɗin kai, saboda haka sai ku bauta wa ubangijin wannan gida. Ashe kaga Allah ya nuna musu ni'ima da ya musu ta haɗin kai, sai ta to su gode wa ni'imar nan da bauta ma Allah shi kaɗai. Tunda kun yarda mai ɗakin Ka'aba shine Allah, babu saɓani akan haka, to ku bauta mishi mana, kowa ya huta. Shi Allah ya ce allazi at'amahu, shine Allah. Anan me yasa Allah ya ambaci Ka'aba?
Saboda ya nuna musu cewa kula da ɗakin Ka'aba da kare Ka'aba shine sirrin da Allah ya ba su zaman lahiya, shine sirrin da Allah ya ba su ɗaukaka. Sai Allah ya ce to falyabudu, su bautata wa hadal bait, wannan gidan, saboda shi ɗakin Ka'aba gida ne wanda babu wanda ya kai shi daraja, ɗaki ne wanda babu ɗakin da ya kai shi daraja, kuma ɗakin da ya fi kowa daraja sai Allah ya sa a hannun Qurayshawa. Allah ya ce to saboda haka ku tuna wannan ni'ima, ku bautata mana, inji Allah. Sai ce allazi at'amahum, shine Allah wanda ya ni'imtar da ku, ya ciyar da ku, min ju'in, na daga yunwa, wa amanahum min khawfin, ya kuma amintar da ku daga tsoro. Wannan ya nuna maka cewa ashe a samu abinci ba karaman ni'ima bace ba, haka nan a samu zaman lahiya ba karaman ni'ima bace ba. Babu ƙasar da za ta ci gaba babu zaman lahiya, babu abinci. Haka ne ko ba ka ba ne ba? Idan aka yi yunwa, ta'addanci ba zai kore ba. Shi sa a kullun nakan faɗa, idan na ji ana ce ana yaƙi da ta'addanci, sai in ce ba a shirya ba. Babban ta'addanci shine a tsayar da adalci, talaka ya ji daɗi ya ce ƙoshi. Duk ta'addan da ka gani suna su ɗauki bindiga su kashe sojojinmu, su ka ƙasar mu hari, kasan me yasa? Yunwa ce da bala'i da tsiya. Da sun ƙoshi, bisa jin yunwa, za su yi haka? Kai ne an barka da yunwa da jahilci, aka baka miliyan 100, la'alla ma a riga kake baka taɓa ganin jika 100 ba. Uban ma baka kashe ba.
Kowace.
Eh, an barka da yunwa fa, ba ilimi na addini ko na boko, kuma an barka da yunwa, wataƙila abincin yau ma ya gagare ka. Sai ka ce ga miliyan 100 a ji a kashe, za a tada garin gaba ɗaya. To shi sa babban ta'addanci shugabanninmu su gane, ku ware maƙudan kuɗi, ku ware adalci, ku haƙura da wasu abubuwa, abinci ya wadata a ƙasa. Idan abinci ya wadatu kuma kuɗi ya wadatu, mutane su ci su ƙoshi, sai su dawo su gane girman ƙasar. Amma dama ƙasar yunwa kake ji, kullum yunwa da bala'i. Sai ga ɗan Nijar kullum da zai ƙasa tashi. Ƙasar me yasa? Yo me take mishi? Ɗan shago ka buɗe sai a makale shi takardar M4 ana kiran ka kashe. Hey, mutum ya ga ƙasar batta mishi a wani komi. Shi yasa ma idan za a kawo mata hari, sai ga an haɗa baki da shi, bai san muhimmancin ƙasar shi ba. Saboda ƙasar ba ta mishi wani abu na jin daɗi ba, bare har ya gane girmanta. Ashe sai a tsayar da adalci, ɗan ƙasa ya gane eh, wa ƙasa ta ci, ina da ƴanci. Amma mutum yana karɓar kebura, ya wuta an ƙwace moto an je jika 12. Ya wuto shago da kelke da samun jika 2, an ri an ce ya je ya auna meri ta bugo ƙasar ta ce. Ko a yaushe? An bugo mi an ce abin da yake saidawa sai ya ba ƙasa kaza. Kuma bugo da ƙari komi ya hau, abin shinkafa ta hau, kaza ya hau, kaza ya hau. Bugo da ƙari ba a yi ba albashi, ba kuɗi. Yaushe ba a kawo ba kuɗi ya ta'addanci? Ashe babban ta'addanci shine ku tsayar da adalci, kai ka yi adalci, ministorinka su yi adalci. A saki adalci, a bar san kai. A tuna da talaka ya ji daɗi ya ƙoshi. Sai a samu zaman lafiya. Shi Allah ce allazi at'amahum, shine Allah wanda ya ciyar da su min ju'in, daga yunwa. A shiga ga aji a ci a ƙoshi, nema ce ko ba nema bace ba? Shi yasa annabi ya ce idan ka ci abinci ka gode wa Allah. Idan ka ci abinci fa hamidallah, ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah. Annabi ya ce a hadisi inna Allah la yarda, tabbas Allah yana yarda anil abdi, akan bawa, an yi akulal akalata, idan ya ci abinci, fa yahmaduhu alaiha, sai ya gode wa Allah akan me? Abincin da ya ci. Aw ya sharaba sharbatan, ko idan ya samu wani abu ya sha, sai ce menene? Alhamdulillah. Yasa wallahi ka riƙe kalmar alhamdulillah. Idan ka ci abinci ka ci alhamdulillah. Shi kalmar gode wa Allah ƙari. Amma ka ci tuwo ka ihu, a bani premier nan dora kuma yanzu ba alhamdulillah ba kumi. Dole gobe da kai da premier da shiga kowa ki ganin kowa. Ya ba gode Allah ba. Eh, ko abu ko wani ya taimaka maka da kashi ka ta koshi, fara gode wa Allah, kace kai kai ma Allah saka maka alheri. Ka riga shi kai shagewa ne da bai kama abinci wani wanda a'a wala ba shi ba ne. Allah in ka gode mishi da ƙarfin tsiya zai turo aka maka ci. Bilalaji da ƙarfin tsiya ko bai so an turo shi aka. Kisa da ya kawo maka kashin ka ciwa turo shi da aka yi. Ya ka gode wa wanda ya turo shi ko dan gobe sake turo shi da zabbi kuma. To ashe ba karaman ni'ima ba idan muka ci abinci mu koya wa yara faɗin alhamdulillah. Amma uwaye mata kowa da sarki akan haka. Wata ana ci abinci tare da ashar.
Dan kazan kazan ka. To ya za yaro ya ɗauki ladabi na ci abinci? Shi sa manzo Allah yake ci abinci da sahabbai, har yara yake cewa: "Ya gulam, sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik." Adab na cin abinci. Sai ga albazaranci yayi yawa. Hassan al-Basri yake cewa saboda albazarancin ƙwaya ɗaya ta shinkafa, Allah sai ya gada gidanka ta shekara 10. Amma yanzu ba albazaranci, sai ta shinkafa a ci a tire, a bar yara su zuzubda a gurin, a share ta kai kar. Mata ba ruwansu, a ji a share. To wannan albazarancin zai iya kawo gidanka talauci da tsiya. Shi sa ɗabi'a ta Bature da Balarabe babu albazaranci. Za ka idan za ta abinci sai an kai katuwar leda dan ka ai me ka a zubda. Shi ma ba za a zuba abinci a tire ba, a yi ta zabga, in an koshi a je a zubar. A za a kawo wani kwano ne, sai a ajiye koshiya, sai ka ɗibowa, sai an suɗe, sai a ƙaro. Sai a suɗe kwano da suɗe hannu, ba ƙoshi ba ne, a an ƙoshi ne. Shi sa mun daga mun kai ka suɗe kwano, ka ji ba ko bai ƙoshi ba, kai ne suɗe kwano. Kaga an bar albarka. Shi sa Annabi yake cewa ku ci abinci ku suɗe kwano, la tadaruna fi ayyuhal. Annabi amara bi la'aqil asabi'a, yayi umarni da suɗe me ya hannaye, wa sufati, da mene, da kwana abinci. Sai Annabi ya ce: "Innakum la tadruna fi ayyuhal baraka", ba ku san inda albarkar take ba. Bahaushe mantawa yake da albarka. Kusa albarka wanda muke Bahaushe ke renawa, shi sa ta ɗauke a cikin mu. Shi sa Ibn Qayyim ya ce: "Albarakatu jundun min junudillahi." Albarka rundunar Allah ce. In Allah ya ga dama sai turo muku ita, sai ku ta rayuwa cikin albarka Allah. Amma in Allah ya ɗauki albarkar shi, shinkafa jika 8 kuma baka da jika 2. Allah ma Allah ya ɗauki albarkar shi kenan. Ga ta tayi araha, ba kuɗin, ba albarka kenan. Ana ba da labarin wani latijo, idan ya hudo kasuwar shi, nawa wannan? Jika 2, jika guda ce, kawo, Allah sa mata albarka, sai sa aljihu. To kawo da baba ya ce ba komi, ba ku ji abin da nace ba, Allah sa albarka da ce. Wannan lattijo aka ce har yanzu jikokin shi su ne manya-manyan masu kuɗin ƙasar Switzerland. Manya-manya fa. Idan aka lissafa jikokin shi, albarkar ta bi har jikokin shi. To mu zama rasa wani abu. In ka ce a sa albarka, yo ka je maka yo duk ayyuka muke. Ka gani? Ko kuma zai ce maka eh ka sa albarka, ka ji ba ka sa albarka. Kalmar yana albarka wallahi. Albani ya ba da labarin wani shiwa mai kuɗi irin mai halin wani akan ya ce idan ya hudo abu, idan ya ce ana sai da wanga goron jika, ya ce nawa goro, ta ce jika jika, sai ce to mu muna neman albarkar manzo Allah, mun rage 20 20. Albani ya ce a tarihin a zamanin sa, ya ce har diyan shi suna nan, Allah ya sa sun yi kuɗi da goro, da goro ha sun zama hamzai masu kuɗi. Sa ƴan kasuwa ka nemi albarka. Idan mutum zai sai abu ya ce ka sa albarka, to karɓa sa, ba shi za ka kalla ba, albarka za ka kalla. La'alla wani albarkar da ya ce Allah ya karɓa sai albarkatu. Kamar yana albarka jama'a. To shi yasa ashe idan ka ci abinci a gode wa Allah, a koya wa yara idan sun ci abinci to alhamdulillah, kowa ce alhamdulillah. An gane ko? To wannan alhamdulillah Allah dama cewa wa istazana rabbukum la in shakartum istazana rabbukum
وإن تأذن وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
ولئن كفرتم. Ka'ida ce ta Allah, ya ce ku tuna san da muka riƙe alƙawari gare ku kuma muka ba da izini cewa la in shakartum, in kun gode, la azidannakum, tabbas Allah ya ce babu shakka sai mun ƙara muku. Ashe idan ka gode wa Allah, Allah sai menene? Sai ya ƙara maka. Ashe kun da ka nemi godiya. Ka ci abinci ka ƙoshi, wane ya gari ka, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Amma ya gari kai, wannan mulkin na cani kai kai, wallahi ina faɗa kullum, abin da ya hana Allah ya bar mu da kanmu shine mun ki gode mishi. Malam, shekar da kai ne ko muke yawo a garin nan neman na miya, da muka samu nama na miya, nace kai mun raina mutane wallahi. Nama na miya ya kare fa, ai ta nema fa a gari na miya fa. Malam, da kai muka ta nema ko? To amma wallahi za a sha ruwa mu saki fada muna eh ba kuɗi, ka wannan rashin kuɗi ka dai. Wato an kasa gode wa Allah. Shi sa Abi Ishaq, mutanen Basra suka tambaye shi, ya Aba Ishaq, ya kai Abi Ishaq, ka ce Allah ya ce mu roƙe shi zai amsa mana, to muna roƙon shi ya ki amsa mana.
Yace Allah ya ƙyale ku da li'anna qulubukum matat bi asharat ashiya. Ce Allah ya ƙyale ku da cikin talauci, kuna roƙon shi bai amsa muku saboda zuciyarku ta mutu da abu guda 10. Mahallu shahid cewa yi ya ba kuna rayuwa cikin ni'imar shi, kun kasa gode mishi. Dalan tambaye ku, ka tashi gari lahiya kallau, ni'ima ce ko ba ni'ima bace ba? Sanda fa ka tashi wani lafiya kalau, wani anan oxygen ne a cikin hancin shi, iskar shaƙa yake da oxygen. Ka tuna kai fa ras buga ka fa. To kaga ashe ka gode wa Allah, mu riƙa tune ma ni'imar da Allah ya maka, ka ce a alhamdulillah, lafiya ta walau yanzu gashi sai in wato gida na in tafi can gurin, ba a kawo mun hari, ba a tare ni, ba a mun kwacen waya, ba a kaza, alhamdulillah. Na samu shinkawar ma wani bai ma samu ba. Wani da Allah Palestine shinkafa ta musu wani. A duniya babu ƙasa mai uranium mai kyau daga Niger, Ukraine sai Palestine. Ka taɓa ji ana wani uranium in Palestine? Wani shi babu zaman lahiya. Ina wanda zama babu zaman lahiya? Ashe ni'ima zaman lahiya ni'ima ce kuma ni'ima bace ba? Wallahi mu gode wa Allah. Amma mu a Niger alhamdulillah, sai ka huta ka share ko gida ka kwanta, ba mai kama hari. Wallahi ka tai wata ƙasa ba ka kai haka. Ka tai nan makwabciya ya aiki kidnapping ɗinka yanzu ba hula da ne ce an kai miliyan 6 ana hullanci bilal an sace ka. To ba dala ba za mu gode wa Allah ba? Ai sai mu tuna wa'annan abubuwa ɗin. Allah ya kamo ni'imar Allah ga tana, alhamdulillah. Kuma ka diba ba duk bala'in da yake ciki ba wanda ya mutu, ba wanda ya mutu. Akwai wanda suka rame. So wallahi ƴan uwa, mu riƙa kar mu yi da shaɗan yaudare mu, mu riƙa mance ni'imomin Allah. In mun rasa wani abu mu tuna. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika, Allah ya ce game da ni'imar Ubangiji ka faɗi. Kisa annabi ya ce inna Allah yuridu an yara athara ni'matihi ala me? Ala abdihi. Allah yana so ya ga hasken ni'imar da yawa bawa a jikin shi. Idan Allah ba kuɗi malam, ka sai ba zan shadda mai kyau ka ɗinka. Haka Allah yake so. Kar ka diba wani yari mamar ka ɗinka kuma har shadda gare ka, baka gode Allah ba. Ba san duniya ba ne, sa shadda. Ka san me yasa? Yuridu an yara asara ni'imati. Allah ya so idan ya baka kuɗi to a ga a jikinka. Wallahi mun taɓa zuwa wata fada, muka yi ta jaje da wani bawa Allah, ba na faɗi sunan shi, muka yi ta jaje. Ka san da yadda dai tashi na san mil jika 900, sai da ya koma gida yake waya a diba nan akwai kuɗin shi na san mil a gani. Sai ni ɗaya shuru nace wai wannan dama da shi ne. Sai na ƙara tambaya, wai wannan ne wanda muka yi fada? Aka ce shi dai. Cika akwai matsala da na san mil aljushi muka ta wannan bala'i, mu ƴan jika bibi aljunmu da shi. To wala haka muke da alhaji da talakan, ka rasa waye wanda Allah ya ba. Idan ka buɗe gidan radio, ƴan kasuwa menene jaje, ƴan katari jaje, shaguna, ƴan kwangila, ƴan kaza, kowa. To wai kuna ne kowa Allah ya bashi ba kenan? Wala ƙarya ce, an samu matsala ne, ƙarya ne. Kai a garin nan fa sanda shinkafa kai jika 118, jika 18 kai, afwan, 18 mil, kuna tare bayan ku da ta. Wani ya ce min a garin nan akwai wanda yake da ton 700 na shinkafa a aje a garin nan yake, kuma aka di kun san shi. Na yi shiru, na ce kawai. Kuma wata gidan radio na cewa yanzu ai harka duk ta lalace, ta ton 700 gare shi. Ton ba ɗaya ba, kai ba ɗari ba aka ramu kallon ɗaya na bin ɗaya har 700. Duk ton ɗaya shinkafa buhu nawa ce a cikin ton? 24 ko? To kai 20 buhun shinkawa 24 so nawa? Ɗaya na bin ɗaya 100, ɗarin ma kuma so bakwai. Kai malam dalan ya huddota ya kake gani? To wallahi shi yasa Allah ya ba da. Shi Allah ƙarya ne ku ce wa Allah bai, Allah ya ba mai kuɗi dan ya jarabce shi, sai talaka dan ya jarabce shi. Ka san me jarabawar? Sai ba masu kuɗi dan ya gwada su sa ba da su raba. Kai da Allah ya baka miliyan 100, kai ka san ba taka bace kai ɗaya, kai dai ka san ƙarya ce wallahi. Haka ne ko baka ba ne? Yau kuɗin ya girme ka. To Allah da ya baka miliyan 100 dan mutum 100 su ci ƙarƙashin ka ne. Wannan shine gaskiyar magana. Ba dan kai ɗaya ba ka dinka dukunkune daga kai sai ɗiyanka. Yasa kullum muna da gobara.
Kullum mota ta hoshe, kullum mai ya zube, kullum shago ya ƙone. Kusan me? Wala kowa ya koya ki ba da wani. Ka ji birin Allah ce to tunda kun yi ba da, bari wuta ta cinye. Yasa wala mu zama masu kyauta, mu riƙa ba da, musamman a wannan azumi na Ramadan, ka ba da. Kar ka zama mai rowa. Wa kana ajwad ma fi Ramadan. Annabi mafi yawan mafi kyauta shine a Ramadan, annabi ba da wa yake. To mu koyi ba da wannan. Wannan kuma ba da wala tarbiya ce. Ka koya yara ka an tayi masallaci ka bashi kuɗi ka ce kai isa a kes. Me kake nuna mashi? Tarbiya kake bashi, a riƙa menene? Badawa. Idan almajiri ya bara, ka ce ka salale, ɗauki tun wannan jika bashi. Eh, mama ban kwashi baka ce. Eh, a bai koshin ba kuma ka san bai koshin ba, ka ce je ba da. Tarbiya kake bashi. Wannan tarbiyar na ganta a gidan wani ayamai. Wala ta burge ni. Ana yara za ta abinci aka yi bara. Yace kai fafa aje aka yi a nan abincin. Baba ban kwashi ba, na sani akai. Suka je suka bara suka dawo, baba to, ya ce ban gane ba to. Sai da zara kawai ya ƙyale su. Kuma wallahi mutumin in na ga muku mai kuɗi ne. In yi su cika shi, za su cika shi a lokacin. Na ce mishi me ya ce? Wallahi ta tarbiyya ce yake ba su. Nuna musu yake akwai wanda bisa ci kuma an gunda ana kuɗin ba su. Kana ganin wannan yaron in ya taso haka zai dukunkune shi kadai. Eh? To wallahi mu koya ɗin wannan tarbiyya din. A bai koshi ba, ka san zare bai koshin ba, ka ce kawai ya ba almajiri ƙarfin tsiya. Kuma ka rabu da shi da jin yunwa, ka kalle shi haka, ai tarbiyya kake bayarwa. To amma duk mun taso rowa. Yaro yana kallon kashi a gaban mamma da alma ana haƙuri. Ai akwai rowa. Wala akwai bala'i. Dole shi ma ya zama marowaci, ata marowaci. Ya zai ba da, ba zai ba da ba. Amma sai ga baba ya ribo wata cinya mai kyau. A ce almajiri haka. Sai ga baba ya kunturo ya nasa. Wala gobe zai yi. Wala zai yi. Zai ba da. To amma mafi yawan rowa mun muke koya ɗiyan mu rowa, ko abu yake cin kanmu. Har ƙarya mun muke koya ɗiyan mu ƙarya. A kira ka, kana ina? Ina hanyar tribune, kuma shi ko yaro ya kalle ka kuma ka ga ɗakin mamma. Ka ga ya ɗauka ƙarya ma ta halaka ce, ka gani. Sai akwai ƙarya. Sai akwai ƙarya. Shi sa ai gaskiya. Ita gaskiya ita ce take tsare mutum. Na sha baku wani labarin a Ingila. Wani uba ne kullum zai kai yaron shi école. Sai ce to ka mini alƙawari ba za ka yi ƙarya ba. Ni kuma zan alƙawari zan kawo maka duk abin da kake so in kaya daga l'école. Yaro sai baban shi alƙawari, ya ɗauki engagement. Daga an dawo sai kuma uban ya cika alƙawari. To ran nan su a Turai idan kana wani irin tuƙi, to tsaya ake a tambaye ka, ka sha giya, me laihinka? Sai ka faɗi laihinka da kanka. Kai, a Damagaram yayi malam. Ai kai ma wani laihin kana ba. In ya tambaye in ce ai ya ta bari na huce. Saboda mun rayu cikin ƙarya da yaudara. To su Turai ba haka ba ne, akwai gaskiya. Shi yasa Abi Sufyan tambaya aka mai ɗaya na ban ɗaya har guda 11. Yake wa akan annabi manzo Allah kuma shi yana kawo yake wa manzo Allah ƙarya. Saboda su idan kai ƙarya hal ka hal jikokinka sai ta bi. Mun kuma yanzu wa sai na riya. Akwai wani kawai a jibga ta. Gara ta ake. To wannan uba sun fito da yaron shi, sai police ta tambaye shi. Wannan wurin naka baka sha giya ba ko? Ba ya ce bai sha ba. Ah, yaro yana baya sai leko ce police ya sha. Ya sha. Ah, sai police ya mamaki. Kai yaro, kai ba ubanka ba ne? Ce babana ne. Ya sha kuma? Kace wallahi ya sha. Ni je suis sûr ya sha. Ce amshu. Sai ga tana uban, kana tana da mamma ta dan biyo kuma kofi kuwa baba ka zuba. Kaga harka ta ɓace ne. Sai police ya ce je ka, an yaye maka tare saboda ka koya wa ɗanka gaskiya. Saboda ka koya wa ɗanka gaskiya. Abun ya zo na regret. To kaga ashe kullum ka koya wa ɗiyanka gaskiya, kuma kai ma kai me?
Gaskiya.
Kai gaskiya. Kar ka ce su yi gaskiya kuma kai baka gaskiya. An bugo maka waya, ka ce ga ka a hanya, kuma yaro ya zare daga a ɗaki kuke. Ka gani kenan ka yi gaskiya saboda yaro ya gane su baba suna gaskiya. Ya zama yaro ya tafi makaranta, malami ya wa'azi mai shan taba dan wuta ne, yaro ya ce baba dama dan wuta ne kai. Shi yaro ba ruwan shi, shi ba yaro kwaikwayon ka yake kawai. Eh, photocopy ka ne kawai. Abin da kai shi yake yi. To saboda haka wala mu kula da wannan tarbiyya sosai. Har uwaye mata mu koya musu su koyi gaskiya a gaban yara. Ta yi gaskiya. Sannan a koya yaro badawa. Da aka lace a taƙaice allazi at'amahum min ju'in shine ya ni'imtar da su daga yunwa. Wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro. Babu tsoro, babu ta'addanci. Saboda haka ashe babu wata ni'ima Da ya kamata mu gode Allah kamar ni'imar zaman lafiya. Wallahi mutane suna ce a ka hari, ba san harin ba ne, ba san harin ba ne. In za ka gane hari, ka je ka kalli ƙasashen da suke da harin. Sudan da aka riƙe, kalli Libya, ha, kalli Palestine, kalli Syria. Amma mutum ya cewa ai gwara aka hari hari kasarka. Sannan akwai ta wani, akwai wannan Nigerian ne san fursa riƙa ce maka ai gwara, yana jin daɗi an ci an ka za a ka hari, kuma yana murna. Kaga bai san ni'imar da yake zaune ba ta menene, ta zaman lafiya. Allah kan mu yarda wannan ni'ima da Allah ya ba mu ta zaman lafiya da haɗin kai, babu racism. Babban ni'ima da Allah ya ba mu shine babu kabilanci a cikin mu. Buzu yana auren Bahaushe, Bahaushe na auren Buzu. Za ga ma har zole juna ke ko? Kai ga Bahaushe ya ga Buzu ya zole shi, yana kokoyin shi. In ya ga Bafulatani yana, saboda Allah bai sa mana ba kabilanci cikin mu. Amma ka tafi har Saudiya akwai kabilanci har a yanzu, wallahi akwai. Sai na gane ma da ni'ima. Za a ga a ce wannan unguwar ƴan kabila kaza ce, ba mai zama kuma yesu har yanzu a Saudiya akwai. Musamman ka tafi irin garuruwan da suke da babu ruhin addini. To ashe mu gane wallahi zaman lahiya da Allah ya da Bahaushe, da Batube, da Babarbare, da Bafulatani, da Buzu, a zamana inuwa ɗaya, shaguna makwabta, a fada ɗaya, a riƙa hira, har riƙa zolaya, wallahi ba ƙaramin nima bace. Ku je ku binciki tarihin Berber da Kabil na yankin Sahel ɗin nan, da ɓangaren Algeria, da iyakar Maroc da Algeria, da iyakar Maroc da Tunisia. Kabili ne da Berber, kasan me suka yi? Idan aka Kabili cikin Berber kashewa ake har a yanzu. Kuma yan ƙasar guda ne, ƙasar Algeria. To amma mu zuwa ana ganin mu zuwa kashe, ana ganin Bahaushe a kashe. To wannan ni'imar wallahi mu riƙe ta, kan mu yarda ethnicity ya shiga cikin mu na kabilanci, a sa mana kabilanci cewa kabila kaza ne su suke yin kaza, kabila kaza su suke yin kaza, Bazabarme kaza, Bahaushe kaza, ba a'a. Wannan abu na iyaye da kakanni cewa mu ƴan ƙasa guda ne, mu riƙe shi. Mu riƙe shi. Sannan ko mu gane ni'imar zaman lafiya, kullum mu riƙa yin addu'a muna nema wa shugabannin mu shiriya da zaman lafiya. Mu a ɗabi'a mu ta Hausa, ko in ce Afirka, ba koya mana ba tarbiyyar yi wa ƙasa addu'a da yi wa shugabanni mai addu'a. Kawai tarbiyyar da aka ba mu, ci musu mutunci. In sun lalace, akan wa ta ƙare? In sun gyaru, akan wa ta ƙare? Wallahi kai da shugaba sai addu'a. Kullum ku riƙa addu'a. Shi yasa Saudiya da wuya limami ya kare huɗu ba sai ya ɗauki minti 5 yana shugabannin addu'a. Ya ɗauki minti 5 yana wa ƙasa addu'a. Yana Khadimul Haramain Sharifain bin Salman, wa ya ka tarihi shi ma ya sa addu'a, kuma yayi addu'a ga ƙasar shi. Amma wannan ko a kanutu kai wani ambatar jira kan ya kare baka sallah kenan. A kanutu ka roƙa mana mu yayin shi ubai yasa yana siyasa a sallah ba sai samu ce ba. Dole ne a sa ƙasa addu'a, a sa gari addu'a, a sa shugabanni addu'a. Ba laifi ba ne. Kai har gwamnan jiha a kama sunan shi kiri-kiri ai addu'a, ba laifi ba ne. In ya gyaru, wa gyaru. Amma kullum muka ɗauki fada mu tsine musu, mu yi ta cacan baki, kuma ba wani sauka za su yi ba. Bala'in dai akan muke karewa. To wallahi mu ɗauki wannan tarbiyya ɗin, tarbiyyar yi wa malaman mu addu'a, tarbiyyar yi wa shugabannin mu mai addu'a, tarbiyyar yi wa ƙasar mu mai addu'a. Kan mu yarda kawai haɗa labarai daga mun ga abu kuma kan mu yadda. Amma ka kalli comment a BBC ko a ɗan Niger ne ya shiga yayi comment yana calama ma an ka Niger hari a airport. Wallahi na gani wanda ga su suna calama ma kaɗan ma a gani ba an ki mai Bazoum ba. Kaga wannan ta bai ma wannan bai ma san me ake yi ba. Ana maka magana kai hari, kana magana ba a sako wani ba, kaɗan ma a gani. Kaga wannan ce bai san ba ma me ake, bai shi karan kanshi ma bai san me kanshi ba. Shi sa kan marasa wannan abu, musamman a Ramadan inda mu yi amfani da wannan dama, zaman lafiya da muke ciki da kwanciyar hankali da su wa'annan shugabanni, a riƙa musu addu'a. In Allah ya ga dama sai shirye su, su shiryu, kowa ji daɗi. Fatan da muke kuma Allah ya shirye da mu, Allah ya dacar da mu. Kuma akwai na faɗa cewa kullum mu riƙa kallon kanmu, mu tukwana, mu tukwana. Yanzu mutum zai kawo maka ice ya sa kwarɗe a ƙasa fa. A tsakaninmu ne wannan muke ba wani mai za a saya, an san wannan kamfanin man mai kyau ne, sai yan kasuwa su sayo shi, ya a buga badan iri ɗaya da zo mara kyau a ciki. Haka suke yan kasuwa kuma sai suna yi. Mai kashin dankali sai sa mara kyau a tsaka, ya sa masu kyau a sama. Ana yi ko ba yi? Tumatir ɗin 50 sai a diba mara kyau A sa ƙasa, sai a diba ɗan simulmul kamar kalasa a sa sama. Ana yi ko ba a yi? To da Allah, ashe mu ma 'yan ta'adda ne na kanmu, mu ɗin ma azalamai ne tsakanin mu gaban.
Ruwa suke zuba a
Ka gani, ruwa suke zuba a essence, ka gani. To da Allah, wannan bin ma leƙa wa'annan abubuwa din. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku mu kala kanku me kuke yi? Wanda a tumatin ahamin sai ya cuta, in ka bashi minista zai adalci? In shi ya hau matsayin shugaban ƙasa zai adalci? Kisa ya wani shugaba a Najeriya, abokin shi ne suka taso kutu da kut, yake zagin shi bai adalci, sai kira shi, sai bashi miliyan 2. Kai ɗaya, akwai wani abokin mu wannan ya ce shi maka mai ɗaya. A tashin wanda zai kai abokin ya raba biyu, ya ɗauki 500, kai mai 500,000. Shi wancan abokin kira, honorable, mun ga sako har 500,000 wannan ta hammi. Ya ce a to gobe ku zo fara kai da shi. Ya kira shi ma kira shi, da ya kalle shi ba ya kalle haka, ya sa akwai matsala. Ya ce wani nawa na baka? Eh, wallahi an mun aihuwa ne dama. Ya ce a'a, nawa na baka? Ya ce miliyan 2. Nawa na ce ka ba wa da kaɗai? Ce ka ce ɗauki ɗaya in ba wa ɗaya. Kai wa nawa baka? Ta 500. Ta ka je gari kana zagi na, na kasa adalci, ni matuci ne, azzalimi ne. Kai ka a miliyan 2 mutum ɗaya na baka. Ta ni kuma wannan jihar mutum dubu miliyan nawa ne? To ashe kullum shi laihi menene? Tudu ne. Wani amma ta shi ma bai adalci ba, amma nan a fada awa ɗaya zagin cani. Shi a gidan shi ma ya katse da adalci, a gidan shi ma, gidan shi. So a kullum wallahi gyaran ƙasa shi ne sama. Sai Allah ya ce la yughayyiru ma bi anfusikum ma la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi ne bi anfusihim. Mu kanmu a shago da kai da yaron shagon ka akwai adalci kuwa? Ka ba shi haƙƙin shi? Lebura da ya ma gini ranan ka biya shi haƙƙin shi daidai? A kota hajja wai aka yi kamar aje kotuwa, lebura ya mata aiki a nan da magarta ta ƙi bai shi haƙƙin shi. Aka za mu ga daidai mu lebura ya wuni maka ka kasa bin shi, kuma kana da kuɗi, kuma kana zagin shugabanni. To ashe mu dawo mu leƙa cikin mu, mu tabbatar da adalci a gida, mu tabbatar da adalci a shago. Dole ƙarƙashin ka kai adalci. In muka yi haka, wallahi sama ko bata gyaru ba, Allah zai gyara. In Allah ya ga dama sai ya tafi da su ma ya kawo su. To amma mu a cikin mu akwai cuta, akwai yaudara, kowa yana so ya hau kan ɗaya. Haka fa muke rayuwa, rayuwar zamba ce, zamba ce. Kare za a saida maka so ake hau kanka ko amma kwayo dillalai wasu daga ciki. So ashe matsalar mu ce, mun sani. Da haka Allah subhanahu wa shirye da mu, ya sa mu dace. Na ya kamata mu dakata kenan. Insha Allah gobe Allah kai mu sai mu tashi daga suratul fil insha Allah. Sai mu subhanakallahu bihamdik. A gurguje akwai wani littafi da muka dan wallafa, littafi na Dausayin Ramadan. Littafi ne da yake magana akan Hausa, tun daga bayani akan azumi, rukunnan azumi, sharuɗan azumi. Wani mata mai wai dama azumi rukuni ga irin na sallah, kaga bai ma sani ba. Rukunnansa, sharuɗansa, da kuma irin kurakuran da ake yi, da kuma irin bayani akan sallar tarawih da kurakuranta, sallar qiyamul layl da kurakuranta, da kuma bayani akan lailatul qadari da yanda ake ribatanta, da addu'an da ya kamata a yi, da kuma bayani akan zakkar kono, da kuma a ƙaramar sallah. Mana dai littafin kawai daga azumi har ƙarshe ne: bayanin azumi, bayanin asham, bayanin qiyamul layli, bayanin buɗe baki, bayanin sahur, bayanin lailatul qadari, bayanin itikafi, bayanin zakkar kono, sai sallar layya. Kenan komai ya hada, kuma aka yi shi da Hausa. Kenan kowa zai karantawa. Gobe za mu biyo da shi, akwai ƙaramin bugu, akwai babban bugu. Za mu biyo da su wanda suke buƙata sai su zo su amsa. Ƙaramin bugun $50 ne, babban bugu wannan kuma shi jaka guda. Bayani ne da Hausa. In ka ga Larabci a ciki, to aya ce ko hadisi ko maganar malamai wanda za a fassara shi ma. Kaga da Hausa ne zaka iya karantawa. Wannan hikimar wannan littafi shine kawai mutum yayi ibada cikin ilimi. Ka san mafi yawa ibada mu mun mayar ta kamar gado. Na gada ana azumi ina yi. Idan aka tara ka ce kawo rukunin azumi guda uku, sai ga ba za ka zana su ba. Sharuɗan azumi guda biyar, sai ga baka faɗe su ba. Sunnoninsa guda shida baka san su ba. Makaruhansa guda takwas baka sani ba. Sai ga duk mu sani ba kuma muna yi. To ita ibada da jahilci ba ta da validity. Ibada da ilimi, Allah ma ta ka sanni kahin me ka bauta mai. Idan kana ibada cikin jahilci, takan yi Allah ya ki karɓa gaba ɗaya. Yasa malamai kullum muna damun su da tambayoyi saboda ba ma karatu. Malam, na yi kaza, ya azumi na? Kuma ka ki zuwa kai karatu kullum. Eh, ga malami kullum yana amsa tambayoyi sama da 20, 40, 50. Wannan muka ce jama'a ba sa karatu. Kuma baɗin ma tambayar za ka yi. To me za na kai sai littafi kai karatun?
Akwai littafai da yawa na malamai, ba wannan ba, na Larabci, irin su na Usaimin. Kaga wani littafi da ta ce Fusulun fi Siyami wa Tarawih wa Zakah. Littafi na taƙaice, ka je ka sashi gurin malami. Usaimin ya ce fusulun, rarrabewa, fi siyami, a azumi, wa tarawih, da asham, wa zakar, zakar kono. Ka gani, ga sunan da yawa na Larabci wayanda in kana karanta su, da irin wannan littafi At-Tadawi wa Shifa bit-Tamr. Littafi ne ka take shi akan amfanin buɗe baki da dabino, da irin amfanin buɗe baki da sahur da dabino, da irin alfanu da lafiya da abubuwan da ke kawo. Ga sunan da yawa. Da irin ga sunan irin amfani da zuma lokacin buɗe baki. In an kawo maka Lipton, me kuka sa sukari, ka sa zuma. Da wannan zuma me za ta baka? Gashi ka wuni baka ci komai ba, jikinka yana buƙatar zumuwa a lokacin. Sai wani malami ya yarda littafin na zamani. Kan wannan ashe duka akwai littafai ga sunan suna nan bayan wannan da yawa ga sunan. Sai ka je garin malami ka sa ka riƙa amfanuwa. Amma ka da manto ga kanan dinkim kawai sai jin wa'azi. Wajen wa'azi ba karatu ba ne wallahi. Wa'azi da wa'azi nasiha ce, amma karatu kai ka sayi littafi gaban malami a karanta ba shine karatu. Nan gaba ba kai za ka tambaya ba, sai dai ka ba wani mai. Amma an ragwantar da mu malam. Yasa ni na ba shawara ta malamai sun ba da fatawa kawai sun shiru a yi shekara 10 a haka, ko ba da sa koma makaranta. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Subhanaka wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.